Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka. Da fatan mun muna cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda muka ga ministan harkokin wajen Najeriya da ministar wani babban jami'i daga ƙasar Faransa wanda ya zo a Najeriya ya kawo musu ziyarar tattaunawa cewa irin hulɗar da ke da kwai tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa, irin hulɗar da ke da kwai tsakanin Najeriya da ƙasar Faransa wadda ta shahi fannin abubuwa da dama, musamman ma a ta ɓangaren tsaro, wanda shi ne abin da suka fi mai da hankali gare shi a kai. To dalilin da ya sa mu a matsayinmu na 'yan ƙasar Nijar za mu yi magana kuma za mu san kusan mun sani kuma kusan mun gane ku kuma kusan mun san manufarku, shi ne domin mu mun gode ma Allah al'ummar Nijar da ya kasance cewa ƙasar Faransa da al'ummar Nijar suka kora suka ce ba su ƙaunar gani a cikin ƙasarsu. Ƙasar Faransa wadda take cuta take zaluntar al'ummar ƙasar Nijar, yau wannan ƙasar ita ce ƙasar Najeriya ta koma hulɗa da ita. Yau wannan ƙasar ita ce ƙasar Najeriya ta koma mu'amala da ita. To mu abin da za mu yi a wajen Allah sai mu yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, sabida mun tabbatar da cewa mu muka kore su domin mun tabbatar da ba mutanen kirki ba ne. Mun san su mutane ne waɗanda ba su da amana, mutane ne macuta, mutane ne mazalinta, mutane ne miyagun mutane, ba su da imani a cikin ɗabi'unsu da halayensu. Don haka ko ba komi mun fi sanin 'yan Najeriya sanin wace ce Faransa. Mun fi sanin shugabannin Najeriya wace ce ƙasar Faransa, sabida mu muka kore su, mun zamana da su na tsawon shekaru. Na tabbata a irin zaman da al'ummar Nijar suka yi a ƙarƙashin mulki na zalunci irin na Faransa, ko kwatankwacin rabin shi 'yan Najeriya ko shugabannin Najeriya ba za su iya yi ba. Kwatankwacin rabin shi ma ba za su iya yi ba. To amma abin da muke so mu ƙara kira ga al'ummar Nijar da mu gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, domin shi ne abin godiyarmu da ya nuna mu yau mahukuntan Najeriya na yanzu su wane ne su, ya nuna mu su, ya nuna mu su a fili. Don haka abin da muke so ku sani, ƙasanmu ta Nijar dai sun barta kuma har abada ba za su dawowa ba, har badan baɗaɗi ba za su taɓa dawowa ba. Sannan ku kuma da suka koma wajenku kuke buƙatar ku yi hulɗa da su, a yi hulɗa lahiya, a yi mu'amaloli lafiya. Yawwa, muna fatan a yi hulɗa lahiya kuma a yi mu'amala lafiya. Babu abin da ya shafe mu da su, babu abin da ya shafe mu da irin ci gaban da za su kawo muku ko kuma akasin haka. Kai mu yau ko cewa aka yi ƙasar Faransa za ta ma Najeriya runhuwa da jami'an tsaro, mu wallahi tallahi Nijar mun fi ƙarfin wannan. Nijar mun yi hannun riga da wannan, mun yi nisa, mun yi nisa, ba mijin kira, ba kuma mijin kiran kowa. Don haka duk hulɗar da shugabannin Najeriya suke so su yi da ƙasar Faransa, su yi, ga fili ga mai doki, sai su kuwa. Mun sani, mun san ko su wane ne su, kuma mun tabbatar da cewa komin daren daɗewa jifa ƙasa za ta dawowa. Duk abin da za a shirya, duk kuma ƙullin da za a yi, duk tungun da za a shirya don ƙasarmu ta Nijar, kar muke kallon ku da motsinku daga ku har shugabannin Najeriya. Kar muke kallon motsinku daga ku har 'yan kazagunku, musamman ma ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar, wanda shi kwata-kwata kunya bai santa ba, wanda shi kwata-kwata tarbiyya a gidansu yadda ka san babu. Kuma in Allah ya so ya yarda, haka za a sake dawowa wata rana za ku ce ai dama 'yan Nijar sun faɗi, domin lokaci yana zuwa. Mu mun san wace ce Faransa, kuma mun san su wane ne shugabannin Faranshi. Don haka ko ɗauko sojojin Faransa za su yi su zo su yi ma Najeriya ƙawanya su ba ta tsaro, mu Nijar mun fi ƙarfin a yi mu wannan, saboda abin da muka kora ne, abin da muka ce ba mu so ne, bai da amfani.
Yasa wasu ƙasa suke buƙata. Abin da muka ce ba musu yasa wata ƙasa take kwaɗayin ta ɗauka ta yi mata amfani. Babu wani amfani da zai iya yi mata face illa abin nan dai da muka kora a kai, kuma za ku gan shi, kuma wata rana za ku tabbatar da cewa wannan magana gaskiya ne. Yana magana wai akwai kamfanoni da akwai ci gaba da za su kawo ma matasa. Duk wani ci gaba da ƙasar Faransa za ta kawowa, in dai da gaske ne mutanen Allah ne su, su fara kawo shi ƙasashen da suka yi ma mulkin mallaka. Amma sabida ku ba ku ganewa, kawai kun ɗauka abin da suka ce kin nan yadda suka ce kin shi ne, kuma alhali ƙarya ce, kuma alhali yaudara ce. To ga fili ga mai doki, muna jira mu gani. Hausawa suka ce sai sukuwa. Ku kawo su duk inda kuke so ku aje, ba arewacin Najeriya ba. In kuna so ku watsa su a ko'ina a cikin Najeriya. Eh, mu Nijar mun yi nisa da wannan. Wutsiyar raƙumi a halin yanzu ta yi nisa da ƙasa. Mu muka kore su, muka faɗa ma duniya cewa ba mutanen kirki ba ne. Kuma inda su mutanen kirki ne, da duniya za su hito su ce ƙarya ake yi musu, sharri ake yi musu. To amma sabida ba mutanen kirkin ba ne, to haka ta zamana zamananniya kuma ta tabbata a idon duniya. Ba wai iya ƙasashen Confederation kin AES ba ne ba, har da wasu ƙasashe can daban wanda ƙasar Faransa kin ta yi ma mulkin mallaka, su ma sun tabbata kuma sun shaida. Kenan duk abin da Najeriya za ta yi a kan wannan, mu kar muke kallon su, kuma duk wani motsi da za su yi a yankin iyakokin ƙasashenmu kuma kar muke kallon su. Muna da labarin su kuma mun san me za su yi. Don haka babu matsala, mu zuba da mu da ku. Insha Allahu, Allah ya yarda za ku yi kunya, kuma za ku yi kunya, kuma za ku ƙara kunyata daga ku har shugabannin Najeriya kin da suka kawo ku, duk hulɗar da za su yi kuma su yi. Muna nan mu dai mun tsare ƙasarmu, kuma duk wanda ya yi gigin ya shigo mu ƙasa ya kawo mu wani abin da ba shi ba, wallahi ko wane ne shi za mu ɗaukan.